Samun duniya. Wannan yanzu inda yanzu ka kama yanzu, ka fatattake shi kawai, ka haɗa da zuma, ka rubuta Allahu hu ɗin, ka buɗe, sai ka sa sunanka amma jikin madubi, sai ka kalli kanka cikin hudin. Mai gida, za ka buɗi, zai fito maka shekara 7. Duk wanda ya nema ya rufe ka zai mutu, duk wanda ya shiga hanyar ka zai mutu. Sannan wannan ƙwaya 19, ka haɗa farin kyalle, ka ɗaure farin kyalle, ka tona rami, ka roƙi Allah ciki: ya Allah, wannan shine bibiye, shi yake bin ɗan adam, ba ɗan adam da yake bin shi ba. Allah, duk wanda ya bibiye harkoki na yana mun asiri, Allah ka nakasa shi. Ka tofa cikin farin kyallen ka binne. Duk maƙiyin da ya shiga hanyar ka, Allah zai so ka shi da baka, babu tantama, babu shakka. Allah ya sa mu dace. Ni fa'idojin da nake bayarwa ba matan nan ba fa, ire-iren ta dubu su fito su yi magana, ni da banza duk take. Allah ya riga ya bani abun da ya bayar nake ba wa mutane. Mai gida, ni da nake ba ku da yi wa kaina. Idan na ce zan yi bidiyo akan wannan yanzu, zan yi bidiyo da yawa saboda amfanin shi da yawa. Fiffikensa, fiffikensa, ka san me yake? Idan kana so ka je Saudiya ko ƙasar waje, ka kasa samun hanya kwata-kwata, fiffiken nan ne zaka cire wannan fiffiken.